Wa ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan rana, barkanmu kuma da wannan sa'a. Sunana Muhammad Muhammad Bishara Dole. A ‘yan uwa, abinda nake so in yi magana da shi a yau game da masifar da ta fada akan ‘yan uwanmu mutane, kuma waɗanda suke musulmai ne, sun fito tafiya daga kudancin Najeriya, aka kama su a jihar Edo aka kakkashe babu gaira babu dalili. Wannan barna ce babba, wannan abin kaito ne, wannan abin bakin ciki ne. Duba da mutanen, in ka kalle su sai ka ji suna ce ma wai su Kirista ne. Wannan ba haka ake Kiristanci ba. Wannan ba koyarwar littafi mai tsarki ba ce. Wannan son zuciya ne da ta'addanci irin na mutane. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ‘yan uwanmu waɗanda aka kashe su babu gaira babu dalili, mutane ne ba su yi komi ba, aka kama su aka kashe babu wani haƙƙi, daga tafiya kawai. Laifinsu me? Su 'yan arewa ne. Na ji musulmai da dama suna ta mai da martani cewa akwai waɗanda suke masu bi waɗanda suke zaune a arewaci wanda wato su sun bar su lafiya, suna zaman su lafiya. Eh, kware gaskiya ne, amma akwai abu guda da nake so ku fahimta cewa su fa waɗannan mutanen da suka aikata wannan ta'addanci, ko da mu suka gani a wannan guri, saboda sun ga siffofinmu da kamanninmu, sun ga mu 'yan arewa ne, wallahi suna iya ɗaukar mataki a kanmu, suna kuma iya kashe mu ma. Saboda na yi zama a Edo, akwai lokacin da church nawa ake ce masa a Muslim church, saboda kawai cin mutunci ga mutanenmu na arewa. Mu Kirista ne fa, kuma sun san cewa mu Kiristoci ne, amma in za a je church ɗinmu sai a ce Muslim church, kuma haka suke faɗa, haka ma aka sa mata suna. Na zauna a nan bara, haka suke kiran cocinmu. Waɗannan mutane suna da wani aƙida tasu ta ƙiyayya ga Kiristoci da musulmai arewa, ba ruwansu da rarrabewa, su kawai in dai daga arewa ka fito, kawai daga arewa ka fito, za su wulaƙanta ka. Akwai cocinmu da yake Amansi a Garke a Anambra State, Oka. Mun ga ƙalubale sosai game da 'yan ƙasar karan kansu, waɗanda kullum a ƙiyayya su ga hili suke bayyana ta. Akwai cocinmu da take a Aduwawa, Benin City. Mun ga ƙiyayya su ƙiri-ƙiri muraran sun bayyana mana ita. Saboda haka ba wai iya mu kaɗai, iya ku kaɗai bane suke ki, a'a, har da mu suna ƙin mu. Dalilin mu shine yaƙin Biyafarar da aka yi. A lokacin da aka yi yaƙin Biyafara, Yakubu Gowon shine yake shugabancin ƙasar Najeriya, kuma Kirista ne. Su a tunaninsu inda Kiristan ƙwarai ne ba zai taimaka ba don a yaƙi wannan ƙungiya ta Biyafara. Kuma ƙungiya ta Biyafara towa ta da manufar ta rusa ƙasar gaba ɗaya. Shine dalilin da yasa aka yaƙe su. Sun sha kakkashe mana mutane, 'yan sanda waɗanda suke Kiristoci ne kuma 'yan arewa ne. Laifinsu kawai su 'yan arewa ne, sai a kama su. Akwai wani ɗan sanda ana ce masa Barde, ɗan Gombe ne, yana aiki a nan bar a yankin Nnewi. Har yanzu ba mu gan shi ba, ko gawar shi ba mu gani ba. Sun kashe mana shi babu gaira babu dalili. Wannan mutane ɗabi'o'in da suke yi abin ya yawa, kuma muna nuna baƙin ciki, muna Allah wadai da irin wannan ta'addanci da suka aikata ga mutanen da ba su ji ba su gani ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba ɗabi'a ba ce ta Kiristanci, wannan ba koyarwar littafi mai tsarki ba ce. Kuma duk wani Kirista da kaga yana goyon bayan wannan, to shi ma irinsu ne. Dan babu wani Kirista na kirki na tabbatar da zai goyi bayan wannan ɗabi'a. Ba ɗabi'a ba ce mai kyau. ‘Yan uwa waɗanda suka rasa makusantansu, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu. Ubangiji Allah ya sanyaya zuciyarku, kuma Ubangiji ya ci gaba da haɗa kan ‘yan uwa Kirista da musulmi a arewacin Najeriya domin a gina manufar, domin ƙasar ta zauna lafiya, al'ummomin kowace harshe da kowace ƙabila kansu ya haɗu a zauna lafiya. Fatan mu kenan gare ku. Ubangiji ya yi mana albarka dukanmu. Amin.